Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 24. Ango, albishirinka, an kai ta da ƙyar. A yau na ga hauka wajen Munira, tana can tana ta kuka kamar za a bar garin da ita. Dariya abokan Sadiq guda biyu da ke gefensa suka yi, shi kuwa kawar da kai yayi, ya murmushi. Mubarak ne ya kalli Sadiq da kyau cikin mamaki ya ce, "To fa, wannan wankan fa, yanzu fa na barka da manyan kaya, yanzu kuma ka matse, kai da za ka ɗakin amarya kai kuma ka yi wata shiga haka kamar za ka ingal, ban yi kyau ba ne?" Kallonsa Mubarak ya yi da kyau sannan ya ce, "Ka yi kyau sosai, sai ka koma ɗan yaro. Kawai ban saba ganin za a shiga ɗakin amarya ba ne da ƙananan kaya." Cikin kawar da kai ya ce, "Ni a haka zani." ‘Yar dariya Mubarak ya yi sannan ya ce, "Amaryan ma a kumbure take fa, har duka na ji ta ce za ta yi maka." Dariya abokan Sadiq suka yi karo na biyu, Sadiq kuma ɗauke kansa ya can gefe kamar ba da shi ake maganar ba. "Wai ba ka ji na ne, Sadiq?" Juyowa ya kaɗan ya kalli Mubarak, a lokacin ya ɗan yi wani murmushi kaɗan ya ce, "Na ji ka mana, aka ce da yau don ba za a yi. Ka ce da yau don ba za a yi." Cikin dariya Mubarak ya ce, "Ina ce za ka tsaya a ɗan da ke ka dai ko yaya ne ko don a zauna lafiya." "A'a sam, idan a shirye take ni ma a shirye nake ai, na ma fi ta shiryawa don ni na san wace ce ita." Dariya suka sake yi yayin da Mubarak ya ce, "Ni kuwa ina jiye maka tsoron yarinyar nan, da alama za ta wahalar da kai." "Za dai mu wahalar da juna." Ɗagowa ya daga jinginar da ya yi jikin motar, hannunsa duk biyun ya sa cikin aljihu, baƙin gilashi sanye a idonsa ya fara takawa tare da faɗin, "Sai da safenku." Cikin murmushi suka ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ko waigowa Sadiq bai yi ba, har yanzu hannunsa na cikin aljihunsa. Cikin ɗan gudu-gudu ya haura matakalar da ke bakin fat ɗinsa, sannan ya juyo ya ɗaga abokansa hannu ya juya ya tura ƙofar. Cikin sauri ne ta kalli ƙofar a daidai lokacin da ya maida ƙofar ya rufe, ya maida hannunsa cikin aljihu sannan ya fara takowa cikin falon. Miƙewa Munira ta da sauri yayin da wayarta da ke kan cinyarta ta faɗi ƙasa. Ko kallonta ba ta yi ba, cikin firgici da rawar jiki ta zaga can bayan kujerun ta tsaya tana raba ido cikin shirin fashewa da kuka. Tsayawa ya cak yana kallonta, suna nesa da juna sosai. Fuskarsa ɗaure tamau yayin da yake matsa hannunsa daga cikin aljihunsa tare da lasan leɓensa na ƙasa. Jikinta rawa ya yi gaba ɗaya tun da ya ga yadda yake tsaye yana hango yadda jikinta ke rawa yayin da ya kafe ta da idonsa. Ita ma shi take kallo, sai dai bata iya kallon cikin idonsa ba saboda baƙin gilashin da ya sanya. Zagayowa ya iso tsakiyar falon. Ganin yana nufota ta ƙwallara ƙara cak ya tsaya yana kallonta, har yanzu hannunsa cikin aljihu. Kallon da ya mata ya sa ta toshe bakinta yayin da hawaye ke zubowa idonta. Hannunsa ya ciro cikin aljihunsa tare da faɗin, "Me haka?" Ɗauke idonta ta yi a ƙasansa tare da ci gaba da kukanta. Kujera ya zauna yana mai ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Zagayo ki zauna." Ƙoƙarin zagayawa take ta can lungu ya ce, "Ta nan za ki biyo." Yadda ya haɗe ransa babu alamar wasa ya sa ta zagayowa ta gefensa ta zago ta zauna hannun kujera. Ba tare da ya kalli gefen ta ba ya ce, "Ki zauna da kyau." Gyara zamanta ta yayin da ya waigo ya kalle ta kaɗan ya mai da kansa gefe tare da faɗin, "Ki share hawayenki sannan ki cire mayafinki ki sha iska." Share hawayenta ta yi sannan ta gyara mayafinta.
Idonsa ya sa a kanta ya ce, "Ki cire na ce." Miƙewa ta yi da sauri tare da ƙara sako wasu hawayen a idonta. Ɗaga kansa ya sama ya kalle ta har zuwa jikinta rawa yake yi. Tausayi ta bashi sai dai bai san ta yadda zai nuna mata ta bashi tausayi ba. A hankali ya ce, "Ki zauna." Ni dai a'a. Tsayawa za ki ta yi to? Kai ta ɗaga alamar e. Miƙewa ya tare da faɗin, "Shi kenan." Batir hannun rigarsa ya shiga buɗewa tare da faɗin, "Gani an ce kin ci duka za ki mun, kin shirya?" Cikin zaro ido ta kalle shi. "Eh, na samu labari, ina jiran ki daga nan har zuwa ranar da kika shirya ina jiran ki. Amma ki sani ni ma fa a shirye nake." Cikin zumburo baki ta ce, "Ni ban ce ba, sharri aka mun." Kallonta ya cikin ido sannan ya nuna mata gaban shi da hannunsa ya ce, "Mu je." Gaban shi ta shiga ba tare da ta yi musu ba, waigowa ta yi ta ga ya fara tahowa. Don haka ta fara tafiya yadda yake tafiya da sauri har ya zo ya wuce ta. Wani ƙamshi ne da ke hancinta lokacin da suka shiga ɗakin. Ko da ba ta tsaya kallon ɗakin ba ta san ya tsaru. Gaban gadon ya tsaya ya ciro wayoyin ya ajiye a gefe sannan ya juya ya shige toilet. Munira kuwa durƙushewa ta yi a ƙasa yayin da ta kafa goshinta a kan gadon ta fashe da kuka. A cikin ranta take faɗin, "Na shiga uku na, ni ban ma san yadda zan yi ba yau, na rasa abin yi. Allah ka dawo da ni cikin hankalina ya Rabbi, ka sa min nutsuwa, idan ban nutsu ba cuta ta zai yi." Shashshekar kuka ta yi ta yi har ya fito ya kalle ta ya ja tsaki sannan ya wuce gaban madubi ya gyara jikinsa. Tsananin yadda yake fesa turaren ne ya sa ƙamshin shiga cikin cikinta. Ƙara kukanta ya cika kunnensa amma ko a jikinsa. Bayan ya gama gado ya hau ya kwanta sannan ya miƙa hannun shi ya kashe wutar ɗakin, duhu ya bayyana. Kusan minti 15 ta ɗauka a cikin duhun sannan ta share hawayenta cikin muryar kuka ta ce, "Ni ai ni ɗaya nake kwana a ɗaki, ban iya kwana da wani ba." Murmushi ya cikin duhun sannan ya miƙe ya sauka a gadon ya kunna haske tare da faɗin, "Mu je in nuna miki ɗakinki." Miƙewa ta yi fuskar ta kumbure tana faɗin, Ni ɗaya za ni gaskiya ba zan ji tsoro." "Na san ba ki jin tsoro ai, wai na ga ba ki san kan gidan ba ne, balle ki ce min ba kya jin tsoro." "Ba zan kasa ganewa ba tunda duk cikin gidanmu ne." Limshe ido ya haka ne ni kuma daman cirani na zo ba, ba gidanmu ba ne. Bude ƙofar yana kallon ta ta fice tana ci gaba da share hawaye. Bai rufe ƙofar ba sai da ya ji shigar ta ɗakin sannan ya maida ƙofar ya rufe. Munira kuwa sosai ta ƙule, fakewa ta yi da ƙirƙiro jarumta kawai, so take ta ga ransa ya yi baƙi amma babu alamar zai ji haushin, don haka ta kwanta ta fara kuka. Daren ranar haka ta kwana ba ta rantsa ba. Shi ma gyara kwanciyarsa ya yi, a gajiye yake sosai, don haka yana kwanciya bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Washegari bayan ya dawo sallar asubahi leƙawa ya ganta ta cure a kan gado. Juyawa ya koma nashi ɗakin bacci ya sake komawa. "Lubna, don Allah tashi ki miƙa su Sadiq breakfast." Ya matsa fuska ta yi, "Umma, ƙatuwa da ni sai kuma in je gidan ƙanwata da sassafe?" ‘Yar dariya a nanin ta yi sannan ta ce, "Ki sa ranki Sadiq kika kaiwa ba Munira ba." "To, amma ki kira shi ki ce mishi gani nan zuwa sai ya tsaya daga ƙofa ya amsa." "A ni so nake ki shiga ki gano min Munira, shi yasa na ce ki kai, ba don haka ba Anas zan bawa." "Umma, kin fa san halinta, zan iya zuwa yanzu ta min rashin kunya." "To ke biye mata zaki, ai sai ki yi haƙuri ko don darajar yayanku." Miƙewa Lubna ta yi ba don ranta ya so ba ta ɗauki abincin ta yi waje. Falon ta samu Sadiq yana zaune riƙe da waya, cikin girmamawa ta gaida shi. Tana ƙoƙarin ajiye abincin ya ce, "Kai mata ciki."
Salama ta tare da tura ƙofar, zaune ta same ta ta fito a wanka tana kuka idon ta jawur. Juyowa ta yi ta kalli Lubna idon ta jawur sun cika da ruwa ta ce, "Kin gan shi a falon?" Bakin Lubna cike da dariya ta ce, "Waye?" "Sadiq, yana nan zaune, wani abu ne?" "A'a, tun ɗazu nake son na fita amma da na leƙa sai in gan shi." "To ke ina za ki?" Fashewa ta da kuka, "Lubna, na gaji da zama, jiya kwata-kwata ban yi bacci ba. Wallahi da nan fat ɗin gwanda a kai ni makabarta, na san mutuwa ne. Duk an tsane ni, kowa bai ƙaunata. Da yaya Sagir na nan da ba za a min haka ba." Tausayi ta ba Lubna sosai don ta ga alamar taushi a tare da Lubna. Don haka ta ce mata, "Munira, in dai za ki bi shawarata, ki kwantar da hankalinki ki zauna da mijinki lafiya, aure ba abin wasa ba ne." Lubna kenan, zama fa zan yi da shi har abada, a haka zan zauna da shi yana ciccure fuska yadda yake yanga ko mace ba ta haka. Ya je ya gama tattaɓa 'ya'yan mutane sannan ya zo ya taɓa ni, idan na bari ya taɓa ni ai na zama banza. Ni yanzu abin da ke damuna ni da shi kaɗai ne a gidan, da ya ga abin da zai mishi wallahi ruwan zafi zan watsa mishi. Ko bai mutu ba sai halittarsa ta canja, in ga da me zai dinga taƙamar. Shikenan tunda ba za ki ji shawara ba, yanzu da safe kin je kin gaida shi? Je in gaida shi, ubana ne shi? A'a, mijinki ne. Mijina yana ƙasa, ƙasa ta rufe masa ido. Limshe ido Lubna ta yi sannan ta ce, "Allah ya ji ƙanshi, ni bari in tafi." Hawaye ta goge, "Shi kenan, ko kuna cikin gida kuna jin daɗin ku, ni kuma an kawo ni nan an girke saboda ni ba a ƙaunata. Wallahi zalunci ya yi yawa a duniya. Ni dai na ce ki yi haƙuri don Allah Munira." Miƙewa Lubna ta yi yayin da Munira ma ta miƙe tana bin bayan Lubna tana faɗin, "Yanzu tafiya za ki yi ki bar ni? Shi kenan sai na zauna daga ni sai halina. Bakina ya ta min ciwo kenan." Ganin Lubna na ƙoƙarin wucewa ta yi saurin riƙe mata lafaya. Cikin mamaki Lubna ta kalle ta tare da faɗin, "Yanzu me yake nufi? Ki zo mu zauna tare cap. Lallai Munira da ƙarfin hali kike, tare aka mana auren?" Bata ce komai ba tana dai riƙe da lafayanta har yanzu. "Ki sake ni, Umma tana jira na fa." Ganin ba ta da niyyar sakinta ya sa ta kiran sunan Sadiq. Har ta cire rai da amsawarsa ta ji ya ce, "Lubna, lafiya dai?" Ya riƙe ni ta wai ba zan tafi ba. Shiru ta ji ya yi, zuwa can ta fara jin takunsa da ƙarfi. Tsaye yana kallon Munira da idonta suka cika da hawaye suna dab da zubowa. Ido ya zuba Munira, wannan karin babu gilashi a idonsa yayin da yake sanye da ‘yar ƙaramar riga ta shan iska. Yadda yake kallonta ita ma haka take kallonsa, sai dai ita akwai fargaba da firgici a idonta, shi kuma a dake yake babu wargi ko kaɗan. Idan ta tsaya me za ta miki? Limshe ido ta yi tare da turo baki. Ganin ta ƙi magana ya ce, "Sake ta." A hankali ta zame hannunta yayin da Lubna ta raɓa ta gefensa ta wuce yayin da Sadiq ɗin ya bi bayan Lubna. Hannunsa ya zuba duk biyun cikin aljihu kamar yadda ya saba sannan ya ce, "Lubna, barin ganki." Tsayawa ta yi caka daidai ƙofar da za ta kai ta wajen gidan. Gilashin shi ya ciro ya sa idon shi sannan ya mai da hannunsa aljihu yana mai cewa, "Me yarinyar can ta ce miki a kaina?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ba ta ce min komai ba." "Ba gaskiya ba ne Lubna. Kin jima a ciki, na san ta yi zance na. Ki gaya min, ba komai." Cikin duburburcewa Lubna ta ce magana ta yi dai kawai tana nuna tana kewan gida ne. Limshe ido ya sannan ya buɗe ya ce, "Ta ce ba ta so na ko?" Wasa da hannunta ta fara ta ce, "A ba ta ce haka ba." "Kin ga Lubna, ni ne fa na tambaye ki, ina son ki gaya min yaya kuka yi da ita." Kawai dai tana ƙorafi a kan auren kuma tana neman abokin hira, ta ce bakinta ciwo zai mata. Wani ɗan guntun dariya ya saboda ita dole sai ta yi magana ko kamar maganar ta zame mata dole ko da za ta dinga faɗin haka. Lubna ta ce, "Shi ne dai kawai abin da na sani.
Bata ce ba ta so na ba ko za ta min duka ko wani labari makamancin hakan? Bata ce ba yaya, amma dai na ji ta ce za ta iya watsa maka ruwan zafi. To fa, abin har ya kai haka? Ya tambaye ta. Yaya, na lura fa faɗa kawai take yi. Lumshe idonsa ya shi kenan, je ki, na gode. Komawa ya zauna yana fesar da iskar bakin shi, zaman kusan awa ɗaya ya yi sannan ya miƙe ya fita. Faɗin mahaifiyarsa ya nufa, ita da Lubna ne zaune. Bayan ya gaida Annanin, Lubna ta miƙe ta fita. Cikinsa ya shafa tare da faɗin, "Annanin, kalla." Juyawa ta yi ta kalli cikinsa da yake shafa ta ce, "Ba na aika muku da abinci ba?" Ba ta bani ba. Ai da sai ka ce mata ta zuba maka. Annanin, ba zan iya ba, ban saba yin haka ba. Juyawa Annanin ta yi ta ɗauki wayarta ta danna ta sa a kunne. Zuwa can ta ce, "Lafiya lau Munira, ya gidan?" Bai ji amsar da ta bawa Annanin ba ta sake cewa, "Me yasa baki ba mijinki abinci ba?" Zuwa can ya ji ta ce, "A'a, za ki yi wa kanki horon yunwa ne, ki ci abinci zan nema mafita kin ji? Shi kuma dan kin ba shi abinci ba shi zai nuna kina son shi ba. Ki yi haƙuri ki ba shi, ai durƙusawa da ba gajiya ba ne." Cikin fushi Sadiq da ke sauraron ta ya ce, "Annanin, ban so fa." Miƙewa ya ta yi ganin yana son ya ta jin zancen Munira. Bayan ta gama sauraron ta ta ce, "Eh, ni ma ina bayan ki, kar ki sake miki wayo." Sauke wayar Annanin ta tare da faɗin, "Ka je za ta baka." "Ban so, ba zan ci ba, kina ta wani lallaɓa ta. Yanzu za ki sa ta dinga jin ita wata ce. Ai daman ita wata ce, ka tashi ka je ka ci in kana jin yunwa, idan kuma ba ka ji kai ka sani, zan ga yadda zan yi wannan zama da kai da Munira. Miƙewa ya yi kawai ya fice ba tare da ya ce komai ba, gidan ma ya bari baki ɗaya. Misalin ƙarfe 7 na dare Sadiq ya dawo gida, ɗakin sai ya nufa. Bayan ya yi wanka ya fito yana ɗaura agogo, zama ya a falon ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, cikin ɗaga murya ya ce, "Ke yarinyar nan." Ƙin amsawa ta yi tun yana kiranta har ya gaji ya fara kiran sunanta Munira. Yadda ya kira sunan cikin tsawa ne ya sa ta amsa ba tare da ta sani ba. Fitowa ta ɗauke da kayan abincin da aka kawo na dare daga gidan Umma. Tana zumbura baki ta ajiye yayin da tana zubar da ƙwalla ta zuba mishi. Miƙewa ta za ta wuce ya ce, "Zauna." Zama ta yi, sai dai har yanzu zubar da hawayen take, kallon ta ya sosai duk ta ɗan rame. Akwai alamun tun jiya da ta samu labarin auren ba ta sa komai a cikinta ba, cikin ransa ya yi wannan tunanin. Abincin ya fara ci sannan ya kalle ta da gefen idonsa ya ce, "Kin ci abincin?" Ta ce, "Ni ba na ci. Da rana fa ban ci ba, me yasa ba na ci?" Da safe kin ci? Ta ce a'a. Lumshe ido sai ya yi sannan ya fara cin abincin yana shi yana lumshe ido. Haushi ya bata sosai, bata ɗauka zai ci ba, shi ya sa ma ta yadda ta kawo mishi. Me yasa ba zan mishi rashin mutunci ba ne wai? Tana zaune ya ci rabin abincin sannan ya sha ruwa ya koma ya kwanta bayan kujerar kusan minti 15 sannan ya buɗe idonsa. Miƙewa ya ɗauko abincin da ya rage ya dawo gaban kujerar da take. Abincin ya ajiye a daidai kwankwasonta sannan ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya a kujera kuma a ƙasa yana faɗin, "Da Allah kullum ki dinga cin abinci har in dawo in same ki." A cikin ranta ta ce, ko baka ce ba haka zan ta zama har mutuwata ta zo. Gani ta yi ya cika cokali da shinkafa ya sa a bakinsa. Kawar da idonta take ƙoƙarin yi ta ji ya kama kanta da kyau. Bata ankara ba ya tura bakinsa cikin nata yadda ko motsi ba za ta iya ba ya riƙe ta. Duk da cewa ta datse haƙoranta da harshensa ya yi ta danna abincin har ya juye mata shi tas, duk da haka bai cire bakinsa ba yana harɗe da harshenta. Sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya riƙe kanta ya sake zuba wani lomar a bakinta. Duk da irin damben da take ƙoƙarin yi da shi bai hana shi mata ɗuran abinci ba, yayin da yana zubawa take saurin haɗiyewa saboda yadda na farkon ya wahalar da ita, shi kuma da ta haɗiye shi ya sake zuba mata wani.
Duka kuwa kaiwa take ba tare da ta shirya ba. Sosai ya ji tana da ƙarfi don sai da ya yi da gaske duk wurin ya yi kaca-kaca da miyar shinkafar. Zuwa wannan lokacin kwance yake jikinta. Ta sai ɗura mata rabin abincin da ya rage sannan ya sake ta. Jin tana ƙoƙarin yin amai ya sake turmushe ta tare da cafkar bakinta yana tsotsewa kamar ya samu alewa. Tsunkuli ta fara kai masa duk inda hannunta ya sauka, duk da haka bai sa ya sake ta ba har sai da ya ji ta yi gyatsa sannan ya miƙe yana fitar da numfashi. Ganin ya ɗaga ta ta dunƙule waje ɗaya tare da fashewa da kuka sosai. Shi kuwa Sadiq rigarsa ya cire har yanzu yana mai da numfashi, kallon ta yayi ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, idan ba haka ba zan kira Anas ya same ki a wajen." Ci gaba ta da kukan ba tare da ta kula shi ba, ganin haka ya wuce ya buɗe ƙofar tare da kwala Anas kira. Tabbatarwa da ta yi Anas ya amsa ya sa ta miƙe ta nufi ɗakinta tana rufe da idonta cikin zubar da hawaye. Tana jin sa yana ba Anas umarnin da ya gyara wajen. Kuka ta ci sosai sannan ta shiga ta wanka yayin da take jin duk jikinta yana mata ciwo. Duk yadda za ta yi ta kakaro amai ta yi aman amma ya ƙi fitowa. Don haka ta yi ta jera Allah ya isa sannan ta sha ruwa ta yi sallar isha'i tare da kwanciya. Wani irin bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta sosai take jin daɗin baccin. Sadiq kuwa bayan ya yi wanka ya gyara jikinsa zama a falon yana kallon labarai. Misalin ƙarfe 11:30 ya miƙe yana hamma ya nufi ɗakin Munira. Tsakiyar gado ya hange ta bacci kawai take, murmushi ya sannan ya juya ya fita. Ɗakin sai ya koma ya rufe ƙofar ya faɗa gado tare da karanta addu'ar bacci. Bacci mai daɗi yake yayin da ya nisa a baccin ya fara jin ana kiran Sagir da ƙarfi. Cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin kiran don haka ya tashi a firgice yana mai kasa kunnensa. Zabura ya yi tare yadda yake jin kiran sunan a cikin ɗakinsa sai dai ya san shi kaɗai ya kwanta. Cikin sauri ya nufi ɗakin ya tura ya hango ta ya zaune saman gado, fuskar ta face-face da hawaye tana danne da ƙirjinta. Har bakin gadon ya isa ya tsaya tare da kama kwankwasonsa da duk hannun nasa guda biyu yana faɗin menene. Sagir, Sagir take ta faɗa ya ce ina jin ki, me ya faru? Zubar da hawaye take tana ci gaba da faɗin wayyo Sagir ɗina. Hankalinsa ne ya tashi sosai sai dai baya son ta gane tashin hankalin nashi. Kula ya yi sosai kamar hoto ne da fa ƙirjinta. A hankali ya ƙarasa ya zare hoton ya juyo da shi ya kalla. Sagir ne ya tsaye yana murmushi hankalin Sadiq sosai ya tashi. Munira ya sake kallo cikin wani irin yanayi cikin sanyin jiki sosai ya ce, "Ke?" Kuka kawai take har yanzu bata bar kiran sunan Sagir ba. Cikin wani irin yanayi ya zauna a bakin gadon sannan ya juya ya kalle ta. Me ne ke damun ki haka? Kin yi mafarki da Sagir ne? A'a ta ce masa. Ya ce to menene? Shi ne ya tafi ya bar ni a nan. Lumshe idonsa ya sannan ya buɗe bai son ya ce ya haƙuri. Amma a nan wajen ya zamar masa dole. Hannunta yake ƙoƙarin riƙewa tare da cewa ki yi haƙuri kin ji, ki yi addu'a, ki kwanta ki yi bacci. Ƙara tankwashe ƙafa ya ga ta yi babu alamar za ta bari, shi kuma sosai kiran sunan Sagir ɗin da take yake tayar masa da hankali. Miƙewa ya ce shi kenan tunda ba za ki yi shiru ba sai ki yi ta yi, amma ki iyaka daidai kunnenki, ni kar ki dame ni. Ganin yana ƙoƙarin ficewa ta ce ka bani hotona, ban gaji da ganin shi ba, ina tsananin son shi kuma ya tafi ya bar ni. Lumshe idonsa yana jinjina maganar har cikin ransa ba tare da ya buɗe ido ba ya ce wannan ya yi kaɗan, ki bari zan bayar a mayar miki da shi babban gilashi ta yadda za ki dinga ganin kamar shi ne a tsaye a gabanki. Ni wannan nake so a ƙirjina kaɗai zan riƙa ɗaurawa. Rintsa idonsa ya sake yi sannan ya ce sai a miki guda biyu Ɗaya kamar tsayinki, ɗayan kuma wanda zai mamaye ƙirjinki. Ko ba ki son kamar tsayinki, a miki daidai tsayina? Ni kawai ka bani abina. Ba zan bayar ba fa sai an ƙara mishi girma. Yaushe ta tambaya? Ke za ki faɗa ta ce yau. Yau ta riga ta wuce, gobe ma ban miki alƙawari ba sai dai jibi. Ƙara ƙarfin kukan nata ta yi yayin da ya fita ya ja ƙofar, yana jin ta tana ci gaba da kiran sunan Sagir. Kasa koma ɗakinsa ya sosai, ya ji hankalinsa ya tashi, ransa kuma ya ɓaci sosai, duk da yana yi wa zuciyarsa faɗa, amma kam dai ya kasa jurewa. Zama ya yi a falon tare da dafe kanshi, tsintar kansa ya yi da faɗin ta cika rigima da yawa, ni yanzu yaya zan yi da ita ne? Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.